Esther. Esther. Hello. Esther. Doctor. Esther. Esther.
Bayan aiwatar da zaɓen fidda gwani na mazaɓar ɗan majalisar wakilai ta Chikun da Kajuru a jam'iyyar PDP, an bayyana Mrs. Esther Ashuli Dawaki a matsayin wadda ta lashe zaɓen da ƙuri'u mafiya rinjaye. A yayin da yake bayyana sakamakon zaɓen, shugaban kwamitin shirya zaɓen, Barista Lawal Balarabe, ya bayyana Mrs. Esther Ashuli a matsayin wadda ta lashe zaɓen da ƙuri'u 38, da haka ya bata nasara akan sauran abokan takararta da suka shiga zaɓen. Barista Lawal ya kara da cewa kimanin masu kaɗa ƙuri'a 68 ne suka kaɗa ƙuri'a a yayin zaɓen, inda 'yan takarar da suka hada da Mr. Akundina ya samu ƙuri'a 17, yayin da Dr. Everton ya samu ƙuri'a 12. Hakanan Mr. Dibal John ya ƙare da samun ƙuri'a ɗaya tal.
Honorable Lawal Balarabe, wanda shi ne baturen zaɓe na kujerar a ɗan majalisar tarayya. An yi zaɓe yau, kuma 'yan takara an yi zaɓe. Princess Esther ita ta kasancewa ta sami ƙuri'u mafi yawa, saboda an tabbatar da ita ta ci wannan zaɓe.
Da take jawabi bayan ayyana ta a matsayin wadda ta lashe zaɓen, Mrs. Esther Dawaki Ashuli ta gode wa dukkanin masu ruwa da tsaki da sauran magoya bayan jam'iyyar bisa tabbatar da ganin zaɓen ya gudana cikin nasara.
Da farko zan gode wa Allah da ya sa wannan ya kama wannan lokaci, kuma na san da cewa akwai murna a ko'ina, domin gaskiya an yi abin kirki, an yi abin da youth ake so, even elders ake so. So na san da cewa murna muke yi duka cikin Kajuru, we are all happy. Na san da cewa muna da understanding da su, kuma na san da cewa za mu yi aikin nan, mu san da cewa general election mun samu.
Mrs. Esther Ashuli ta sha alwashin rungumar kowa da kowa tare da tabbatar da baiwa mai raɗa kunya wajen yin kyakkyawan wakilci matuƙar aka zaɓe ta a yayin zaɓen da ke tafe na mazaɓar Chikun da Kajuru.
Ba mata kawai nike representing a Chikun da Kajuru ba, so kowa ne will be involved, kowa zan sa su a gaba, kowa za su san da cewa in Allah ya yarda an zaba na ƙwarai. Da na faɗa da cewa wannan aiki ba zan iya yi ni kaɗai ba, so na san da cewa za mu yi zama da mutane Chikun da Kajuru, za mu san menene ainihin farko da yake shuke 'yan Chikun da Kajuru. Na tabbata shi za mu fara da shi muka je, kuma yana cikin ajanda.
Zaɓen Mrs. Esther Ashuli dai na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyar APC ta tsaida Fidelis Joseph Bagudu daga ƙaramar hukumar Kajuru da sauran 'yan takarkaru daga sauran jam'iyyu domin fafatawa a yayin zaɓen da ke tafe na ranar 16 ga watan Agustan wannan shekara ta 2025. Ƙarshen rahoton kenan, Musa Abdulrazak, labaran YCMC, Kaduna.